Da saduwa da ku a wannan fili namu da muke gabatar muku da wannan labari na baƙar leda a kasuwa. Yau shirin namu zai ɗora ya ci gaba. Mai sauraron, mun kwana ne a inda Malam Tanimu yake gaya matarsa Lantana bari je masallaci i dawo domin ina da magana da ita. Ta ce to shikenan, sai ka dawo malam, Allah ya sa mu ji alkhairi. Ya ce amin. To fitarsa da goya malam tana take tunanin cewa to shi ko me ya damu malam yau har yake ta faman wannan zumuɗi yake warari, me ya je, ko ya ji wani labari ne a waje, ko kuwa yana so ya ce mun wana so ya buɗe wannan ledan ne ba tare da lokaci ya yi ba kamar yadda ya ɗau alƙawari. To ni ban san me manufarsa ba, amma bari in jira in ji dawowarsa daga masallacin domin in ji abin da zai gaya mun akan wannan maganar da yake so ya faɗa. Ta ce to bari mu ji dai, Allah ya sa alkhairi ne, ni ma bari in tashi in je in ci gaba da sabgata. To ta tafi dai tana harkokinta dai can dai zuwa jim kaɗan Malam Tanimu sai ya dawo daga masallaci. Ya yi sallama, ta amsa masa, ta ce sannu da zuwa malam. Ya ce yauwa, ka dawo kenan? Ya ce na dawo. Ta ce malam sannu da zuwa, bari in ɗan kawo ma ruwa ka sha. Ya ce to kawo. Ta kawo mar ruwa ya sha, ya zauna ya ɗan huta. Ya nutsu. Ta ce to malam, ka ce za ka yi min bayani in ka dawo. Ya ce eh, ƙwarai kuwa, ban manta ba. Zan gaya miki ko me yake faruwa, kuma ba wani abu ba ne. Abin da zan sanar miki shine maganar ki ce da kike faɗa. To na ji tabbas maganar nan taki tana so ta zama gaskiya. Ta ce magana ta kuma malam? Ya ce tabbas maganar ki tana so ta zama gaskiya. Sai ta ce to ni ko wace magana ne malam wacce take baka yarda da ita ba, kuma yanzu kake gasgata ta akan kana so ta kake cewa har ta zama gaskiya? Sai ce tabbas maganar da kika yi akan wannan jaka da na kawo, to maganar taki tana nema ta zama gaskiya, domin yau a gurin aiki na na ji ana magana kamar irin wacce kika yi min na ƙi yarda da ke. To kuma da na ji ana magana nan na gasgata cewa to eh, tabbas lalle maganar nan taki haka take, amma kuma ba lalle wannan abun ya kasance da mu ɗin ma mu hakan ne kamar yadda muka ji ana magana a kai ba. Sai ta ce to malam, me ka ji ana magana a kai har kake gasgata magana na kuma kake kokonto a kai? Ya ce tabbas, amma zan gaya miki yanzu. Mai sauraro, in yau ka fara shigowa na channel namu, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora aka ji, domin hakan yana ƙara taimaka mana. Kuma mai sauraro, kai share ɗinmu Facebook, WhatsApp, Twitter. Kuma mai sauraro, kai ƙoƙari ka ga wannan videos ɗin namu har ƙarshe domin ka ga irin abubuwan da muke tattauna akan wannan baƙar leda a kasuwa. To mai sauraro, barkanmu da dawowa. Haka ya ce tabbas haka ne. Yace abin da na ji lokacin da kika ce in buɗe ledan nan domin ta iya yiwuwa irin masu kuɗin nan ne suka fidda zakka. To hakan nake ƙaryata ki, nake cewa a'a, ba haka ba. To yau na je gurin aiki na faskare, sai na ji ana magana, har ake magana cewar akwai Adamu, shi ma irin wannan ya tsinci irin baƙar leda kamar irin wacce na tsinta yanzu. Irin masu kuɗin nan da ake masu tsoron Allah, masu son aljannarsu, sun saka dukiya a cikin irin fidda zakkan da ake, sun je suna ajiyewa a kan hanya, in mai rabo ya zo ya gani ya tsinta a matsayin zakka da suka fitar, kuma suke sa kuɗi masu yawa wanda suke kai in ka tsinta ma zai isa kai arziki, har ma kai ma ka samu shekara mai zuwa ka fidda zakka. To na ji ana irin shirin na har suke ba da labarin cewar Adamu ma ya tsinta shi ma, kuma ga tabbar kawai ta ce Adamu, Adamu ce, ita ce Adamu wana wanda muke kaiwa hatsin gonar mu yake saya, shi ma asalin arzikin nasa ashe irin wannan tsintuwar ne. Duk yanzu nake je a gurin aiki na da na fita. Ta ce in ikon Allah. Ta ce to ne nake gasgata magana ki. Ce to tabbas ta iya yiwuwa maganar taki haka ce, amma ni ban yarda ba tunda ni ba akan hanya na ɗauka ba kuma ba a kan layi ba ne, ni a cikin kasuwa ne. Kin ga ta iya yiwuwa ba wai zakka ce aka fito ba, ko wani bafataken ne ya fito cin kasuwa ya zo kuɗin suka zube. To ni zan iya yarda da wannan akan wannan domin ban gasgata. Ina ta ce to malam, tunda dai baka yarda ba, ya kamata kuma a ce ka yarda da wanda bafataken ne ya zo a tsawon sati 3 kana zuwa kasuwan nan amma ba a samun mai kuɗin nan. To kamata ta yi kai karatun ta kasancewa tabbas irin wannan zakka ce, Allah ya sa rabonka ne ka tsinta. Amma ka ƙi yadda, inda wani bafataken ne tsawon sati 3 nan za ka ji ana cikiya Kasuwa akan wani ya zo ya yadda kuɗi. To amma har yanzu shiru kake ji, malam ya ci shiruwa. Ne ya ce gaskiya ne, haka ne. To ko dai mu buɗa mu gani. Ta ce a'a, kar mu yi garaje ɗin, mu yi haƙuri kamar yadda ka ce, mu jira zuwa sati na gaban ka je ka gani. Don ba ka karya alƙawari ba kamar yadda ka ɗauka, domin kai ba mai karya alƙawari ba ne, kuma na san ka da gaskiya da riƙon amana. Saboda haka ka yi haƙuri ka bari mu jira zuwa kasuwa ta gaba mu ga abin da zai faru, tunda ai kasuwar ta kusa. Ya ce dududu ba ta wuce kwana 3 bayan gaba. Kwana don haka wannan talaucin bai kashe mu na baya ba, na kwana 3 ai ba kashe mu zai ba. Saboda haka mu yi haƙuri mu jira. Sai ya ce to Lantana, ba komai, ina jin daɗin shawara da ke. Ta ce ba komai malam, ai jin daɗin zama da kai ne yasa komai a gare ka na koya. Ya ce a'a, ke ma a gare ki na koyi abubuwa da yawa. Ta ce a'a malam, ba haka ba. Ya ce a'a, haka ne mana. Ta ce to soyayya ce za ta tashi yanzu ke. Ya ce a'a, to mu mun tsufa, ina wata soyayya. Ta ce a'a. Ya ce a'a, to tsofaffin ba a soyayya, za a zauna a ta abun nan ne yanzu? Tsofaffin ba su ne suke ka daka ta soyayya yaran zamani yanzu wacce take ta san abun duniya. Ya ce to a'a, ba mu yanki kowa ba, a kar ki bar wannan magana da ita ce. To shikenan, to malam, ni fa zan tashi in je in ƙarasa. To shikenan, ki je ki aikin ki, ni ma ina so bari in tashi in je in ba awakan nan ruwa domin na ga aiki ya miki yawa, in ɗan kama miki. A ta ce a malam, ka zauna ka huta, yamma ta yi, ka zauna ka huta ka bar ni, aikin cikin gida ne ai ba naka ba ne. Ya ce a to ai dan na ɗan kama miki ai ba laifi ba ne. Ta ce a ba laifi ba ne, amma dai ina da kyau ka zauna ka huta, ina laifin ma ka fita kai gwagwarmaya ka je ka kawo mana mu girka mu ci, kuma a ce aikin gidan ma kuma sai ka taya ni. A kwanta ka huta shalele na. Ya ce a kin ji ki har da wani shalele tsofai tsofai da ni. Ta ce a to shalele ne kai man, tunda ina ji da kai. Ya ce ba ki da dama dai, kamar yadda ina ji da ke, shi yasa duk inda na je nake ƙoƙari in dawo domin in ganki. To mai sauraro, kai sai in kai ka fara ziyartar channel namu, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa.